بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar faɗakarwa ce dangane da wannan ibada da muke tunkararta, wacce ake a ƙarshen watan azumi, wato zakatul fitri, zakkar kono ko kuma zakkar fidda kai kamar yadda ta fi sanuwa a wajenmu. Wannan zakka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta kamar yadda ya faɗa, yana mai isar da saƙo daga Allah akan rai, akan duk namiji da mace da ƙarami da babba, ɗa da kuma bawa. To malamai suna cewa ita zakka ce da tajibu anil fitri min Ramadan, take wajaba dangane da shan ruwa daga watan Ramadan, wato lokacin da aka kammala azumi na watan Ramadan. Kuma ya zo cikin hadithi, farada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitr min Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wannan zakar fidda kai daga watan Ramadan, sai ya ambaci hikimomi da suka sanya aka farlanta wannan zakka, aka wajabta ta akan musulmai. Ya ce tuhratul lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath, domin ta kasance tsarki ga mai azumi daga yasassun maganganu da kuma maganganu na batsa da kuma maganganu waɗanda ba su dace ba. Sannan ta kasance tu'matun lil masakin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta tu'matan lil masakin, wato ta zama abin ciyarwa ga su miskinai. Domin yadda aka gina falsafar musulunci a wannan yini na Idi, an gina ne akan ba a so kowa ya farin ciki, ba a so a samu musulmai suna farin ciki wani baya yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ta wannan shari'a ta mu sai aka shar'anta wata sha'ira, wata alama ta addini na Allah madaukakin sarki, wani aiki babba na sadaka wanda zai ba da dama ga kowane musulmi ya samu abinci a cikin wannan yini mai albarka. Sannan ba a sharɗanta nisabi wajen wajibcin wannan zakka kamar yadda aka sani. Sannan zakka ce da ta wajaba akan duk wanda aka haifa ma. Malamai suna cewa gabanin faɗuwar rana na yini na ƙarshe na watan Ramadan. Domin idan aka haife shi kafin rana ta faɗi a yini na ƙarshe, wato an haife shi kenan a cikin watan Ramadana. Haka mutumin da ya rasu gabanin rana ta faɗi na yini na ƙarshe na watan Ramadan, shi ma kun ga ya rasu a cikin watan Ramadan. Malamai suka ce duka waɗannan za a musu zakar, saɓanin wanda aka haife shi bayan faɗuwar rana na rana ta ƙarshe a watan Ramadan da wanda kuma to wannan kun ga a wajen watan Ramadan aka haife shi, shi yasa suka ce wannan bai zama dole sai an mai ba. Haka wanda yake ciki shi ma bai fito ba, bai zo duniya ba. An farlanta ta akan kowane musulmi da kowace musulma da kuma ƙarami da babba da ɗa da bawa. Ya azumci watan Ramadana ko bai azumci watan Ramadana ba, duka za a fitar mai da zakka ko kuma zai fitar wa kansa. Mutum yana fitar da zakkar ga kansa da kuma waɗanda yake ciyar da su ko kuma ɗawainiyarsu take kan shi. Sannan yana daga cikin abin da aka sharɗanta. Na biyu shine mutum ya mallaki abin da ya ɗoru akan buƙatarsa na ci da sha, na ci a cikin daren Idi da kuma yini na Idi. Idan mutum ya samu sama da abin da zai ci a yinin Idi da daren Idi, to wannan shine wanda wannan zakka ta wajaba a kansa. Malamai sun ambaci hikimomi da suka sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta a bisa harshe na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko, at-tazkiyatu wat tathhir, wato domin a tsarkake mu daga rowa da kuma ƙauro, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun. Shi yasa aka ce mu ɗauki wannan abu na dukiya mu bayar. Na biyu, aljabru wat takmilu, fa hiya tukammilu wa tajburu an-naqsa al-hasila fi as-sawm, wato aba ce da take zamantowa karar ɗori dangane da targaɗe da karaya da azumin mu yake samu ta dalilin aikata wasu ababe na zunubai ko kuma barin wasu ababe da suka wajaba ko kuma barin wasu daga cikin falala na azumi. Na uku suka ce at-takafulu baina abna'il mujtama'i wa ighna'il fuqara'i 'an su'ali ayyamil 'eid wa tu'ma lil masakin. Sannan ana so a samar da taimakakeniya tsakanin musulmai da suke rayuwa a waje guda, Sannan a wadata fakirai a barin tambaya a ranar Idi. Lallai musulmai sun ji kunya idan aka samu a cikinsu wani ya fito yana roƙon abinci a cikin wannan yini na Idi, domin a kare mutunci da darajar musulmi da kuma ruwan fuskarsa, yasa aka ce to wajibi ne ma a ɗauka a bashi gabanin ya tambaya, domin musulmi mai daraja ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, dole ne a kare mai mutuncinsa. Na huɗu suka ce ashukru ala ni'mati itmami as-sawmi wal badli lil muhtajina shukran lin ni'ma, domin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar da ya mana na cika azumin watan Ramadan da kuma ba da kyauta ga waɗanda suke mabukata, domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan. Na biyar suka ce alfarahu al'am bil eid fa yafrahu al-fuqara'u ma'a al-aghniya aidan, wato ana so a samu farin ciki ga mamme dangane da idi, shi yasa da fakirai da mawadata duka ana so duka a haɗu a yi farin ciki a cikin wannan yini mai albarka. Sannan dangane da lokacin fara fitar da ita, malamai sun ambaci daga faɗuwar ranar a yini na ƙarshe na watan Ramadan, daga faɗuwar rana za a iya fitarwa. Wasu suka ce daga ketowar alfijiri na ranar Idi lokacin ta ya shiga har zuwa lokacin da za a fita sallah. Duk wanda ya ba da ita bayan fita sallah to wannan sadaka yayi daga cikin sadakoki, ba wannan abin da ake kira zakatul fitri ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sannan an sani dangane da abin da ake fitarwa, ana fitar da duk abin da ya zama abinci a wajen da musulmi yake rayuwa, gari ne ko masarauta ko birni ko ƙauye, in dai wannan abin abinci ne ana iya ci, ɗan adam ya wadatu da shi ya ƙoshi, to wannan ana iya fitar da zakatul fitri daga gare shi da sauransu. Sannan wani abu zai iya kasancewa abinci a wannan gari ko a wannan ƙasa, amma a wani waje kayan marmari ne kamar dabino. Ka je wasu ƙasashen Larabawa da yawa da wasu yankuna na Nijar ma dabino abinci ne sosai, amma idan ka zo mu a wajenmu nan kayan marmari ne. Sannan garin kwaki misali idan ka tafi kudanci, abinci ne sosai da suke ci su wadatu da shi. Mu kuma a nan kaga wani abu ne daban, duk da mu ma akwai waɗanda suke yin abinci da shi kamar wanda suke teba. To almuhim duk abin da ya zamanto abinci ɗan adam zai iya ci ya wadatu da shi ya ƙoshi, za a iya bayarwa daga gare shi. Sannan sa'i ake bayarwa. As-sa'u kamar yadda suke faɗa arba'atu amdad, shine mudu, mudun nabi huɗu. Mudun nabi ga wannan a gabana wanda yake da abin da yake kama da wannan, to zai cika shi sau huɗu, shine na mutum ɗaya. Idan kuma mutum bai samu wannan ba, akwai kwanon mu na nan, mu da muke amfani da kwano da garuruwa da suka yi kama da mu, wasu wajajen mudu ne kamar Bauchi da sauransu. Mu da muke amfani da kwano, mutum zai cika kwanon dam sannan ya shafe shi, ba sai ya yi tozo ba, shine na mutum ɗaya. Sannan idan mutum bai samu wannan ɗin ba ma, har ila yau wasu suna cewa kamar mudu da rabi da suke amfani da shi, rabin kwano to da rabinsa, shi ma duka za a iya bayarwa a matsayin mutum ɗaya. Sannan gwangwami, idan mutum bai samu kwanon ba, bai samu mudu ba, zai iya amfani da gwangwami na madara, gwangwami na madara ta ruwa, shi kuma mutum zai cika shi guda 12, suka ce shi ne ya yi daidai da abin da aka ce a bayar na sa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Assalamu alaikum wa.